الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. قال رضي الله عنه: وعن أبي عمارة البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. أمرنا بعيادة المريض واتباع الجنازة وتشميت العاطس وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي وإفشاء السلام، ونهانا عن خواتيم أو تختم بالذهب، وعن شرب بالفضة، وعن المياتر الحمر، وعن القسي، وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج. متفق عليه. Wannan hadisin wanda ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Abi Umara al-Barra bin Azib radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifinsa, dukkanin su sahabbai ne. Qala, ya ce, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umurce mu bi sab'in wa nahana an sab'in, ya umurce mu da abubuwa guda bakwai, kuma ya hane mu daga aikata abubuwa guda bakwai. Amarana bi iyadatil maridi, ya umurce mu da mu je dubiya ko kuma gaida marasa lafiya. Wattiba'il janazati, ya umurce mu da raka jana'iza. Wa tashmitil atisi, ya umarce mu da tashmitin wanda yayi atishawa lokacin da ya ce alhamdulillah, mu faɗi bayansa yarhamkallah. Wa ibrari al-muqsimi, mu kuɓutar da wanda yayi mana magiya. Kamar misali mutum ne ya ce wallahi sai ka amshi gayyatata, wallahi sai ka amshi gayyatata. Mu a nan a Hausance yawanci za ka ji mutum ya ce maka don Allah, ita ce irin nau'i na magiya da muka sani a Hausance. Amma da Larabce yana zuwa da sigar rantsuwa ne, wallahi la taf'alanna kaza, wallahi la taqbalanna da'wa, wallahi ila ghairiha. To kaga a nan ya ce ibraril muqsimi, kuɓutar da wanda yayi mana magiya, ya nemi wani abu daga gare mu ta hanyar yin magiya, to a yi ƙoƙari a masa wannan. Wa nasrul mazlumi, Allahumma illa abun da in ya nema abu ne wanda ya saba wa shari'a, to kaga babu aikata wani, babu taimakekeniya akan abun da yake ismi. Amma idan abun da ya nema din abu ne wanda shari'a ta yarda da shi, to lalle a yi shi, yana daga umurnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa nasril mazlumi, sannan kuma da taimakawa wanda aka zalunta, a masa nasara, a taimaka masa wajen tsayawa tare da shi. Wa ijabati da'i, sannan kuma da amsa gayyatan mai gayyata. Wa ifsha'i salam, kuma ya umurce mu da yaɗa gaisuwa. Wa nahana an khawatima aw takhattumin bidhahabi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hane mu daga zobuna na zinari a zaman mazaje, ko kuma ko yin zobuna da zinari. Wa an shurbin bil fiddati, kuma ya hane mu daga sha a ƙwaryan misali azurfa. Wa anil mayatir al humri wal qassi, wa anil qassi, wa an lubsi al hariri wal istabriqi wal istabraqi Waddaibaji. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hane mu daga almayathiril humri. Wannan shine wanda a ƙarshe al-Imam an-Nawawi ya sharhanta, ya ce menene shi wannan almayathiril humri? Ya ce shine abun da ake ruko daga hariri, ina fata an gane, daga alharir, kuma ana cika sa, ana cika a cikinsa auduga ko kuma wani abu makamancin haka, sai a ɗaura sa kan siriji, ko siriji na doki ne ko kuma siriji na raƙumi, sai mahayi ya hau kansa. Wato za a ajiye shi a ta ƙasa, sai mahayi ya hau kansa saboda ya ɗan yi laushi, amma kuma akwai alharir a ciki. To shi wannan alharir ɗin nan an hana wa mazaje amfani da shi. Wa an lubsil hariri, ko kuma tufafin alharir, shi ma an hana. Da wa anil qasiyyi, tufafin da aka saƙa shi da alharir ko kuma daga alkattan, shi ma wannan an hana shi. Sai ya ce wa lubsil harir ko, sai ya ce wal istabraqi, sai kuma shi ma nau'i ne na alharir, shi wannan al-istabraq ɗin nan nau'i ne na alharir amma mai kauri, ina fata an gane. Sai kuma wadaibaj, shi ma nau'i ne na alharir. Wasu sun ce shi wannan addaibaj ɗin nan nau'i ne na alharir amma yana nan yafa yafa, bai da kauri kamar al-istabraq. Wasu kuma suka ce eh, hakan ne, amma kuma yana da wani suna daban wanda bai da kaurin, ana kiransa da as-sundus ma. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Yace wa fi riwayatin, a wata riwaya daban kuma, wa inshadi dhallati zadaha fi sab'il awwal. A cikin wata riwaya daban ya ce wa inshadi dhallati, wato cikiyar abin da ya bata. Kamar misali ku kira cikin mutane, wane abunsa kaza ya bata, da Allah a taimaka a nema mishi wane. Zaka ga a zamanin nan ana yi har a lasfika a cikin masallaci, a ce wane abunsa kaza ya bata. To wannan ya zo yana da asali cikin hadisi aka samu. Ɗabi'a ce mai kyau, sunna ce, sunna ta yi kira zuwa ita. Shine a nan ya ce zadaha fi sab'il awwali, ya ƙara akan wannan bakwai da aka ambata na farko kenan, idan aka hada ya zama takwas kenan. Almayathir, almayathir biya'i muthannatin qabla al-alifi, almayasir da ya mai ɗigo biyu kafin al'alif, wa tha'un muthallathatun ba'daha, da kuma tha mai ɗigo uku, tha mai ɗigo uku ba'daha, bayan al'alif kenan. Wa hiya jam'u maithiratin, wato shi wannan almayathir ɗin nan jam'i ne na maithira. Idan mufradinsa ne zaka ce maithira, idan kuma ka jamma'a shi an hada da yawa yake a cikin jam'u ana kiransa almayathir. Yace menene shi wannan almayathir din? Yace wa hiya shay'un yuttakhadhu min haririn wa yuhsha qutnan aw ghayra. Yace shi abu ne wanda ake ruko daga alharir, wa yuhsha qutnan, kuma ana cika cikinsa da auduga, aw ghayruhu, ko kuma wani abu makamancin haka. Wa yuj'alu fi siriji, ana aje shi akan siriji na doki, wa kuril ba'iri, ko kuma siriji na raƙumi, yajlisu fihi, yajlisu alaihi rakibu, mahayi zai haura kai ya zauna a kai. Wal qasiyu bi fathi al qafi, al qasiyu da fatha akan qaf, wa kasri sini, da kuma kasra akan si a kasan sin, al muhmala, wanda bata da dugo, al mushaddada, wanda an mata shadda. Wa hiya thiyabun tunsaju min haririn wa kattanin mukhtalitaini, shi kuma wato kaya ne wanda ana saka shi daga alharir, kuma alharir sananne ne, an hana wa maza saka shi. Wa kattan, da kuma kattan, ya ce mukhtalitaini, wanda ake cuɗanya su ko kuma wanda ake cuɗanyawa. Wa inshadu dallati ta'rifuha, inshadu dalla shine kuma cigiya da aka yi, cigiya na abun da ya ɓata, ka yi ka faɗa wane abunsa ya ɓata, wane abunsa ya ɓata. In ka hadu da mutum ka ce da Allah idan ka ga wani abu kaza wanda yake kaza mai launi kaza na wane ne, da Allah a taimaka abunsa ya ɓata, in an samu kuma a zo da shi, kuma yuballigh al-ghaib, ash-shahid wa ila ghayriha aw as-sami'. To Allah ya taimake mu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. To kun ga da wannan aka zo ƙarshen wannan babi mai tarin albarka wanda ya haɗa abubuwa da dama. Daga cikin abubuwa da ya haɗa akwai girmama alfarma na musulmai. Kaga a ciki an yi magana mutuncin musulmi ba a taɓa sa. An yi magana jinin musulmi ba a taɓa, ba a zubda shi. An yi magana kuma dukiyansa, haka zalika bi gairi dalilin, babu haƙƙi, ba a taɓa shi. Kaga mutuncinsa ya shafi abubuwa da yawa. A sunan shi ne, ko kuma yin maganan shi baya nan, ko zagi ne, ko suka ne, duk wannan zai shiga a ciki. Sannan kuma wannan babin yana magana kamar yadda yake, yana magana akan haƙƙoƙi na musulmai. Kaga an yi magana akan haƙƙoƙi na musulmai, haƙƙoƙinsu, yadda za ka yi mu'amala da su, yadda ladubba ya kamata ka shimfiɗa wannan ladubban nan ka kasance tare da su, har ma an bayyana maka abin da kake ƙauna wa kanka ka ƙaunace shi ma 'yan uwa musulmai. Sannan kuma a cikin wannan babin an nuna maka ana buƙatan ka kasance mai jinƙan muminai, ka kasance mai tausayinsu, ka kasance mai tausasa musu. Duka an yi maka bayani, har ma an baka labarin cewa wanda ya yi sallan asuba'i yana zimmatullahi, yana cikin alkawarin Allah, yana cikin amincin Allah. Kamar ana ce maka yi da hankali kul ka yi tafiya da musulmai tafiya na ladabi, kada ka auka musu alhali baka san suna cikin masu tsaida sallan asuba ba, wanda an lamunce musu da aminci irin na Allah. Saboda haka kaga musulmi abu ne mai alfarma na ƙin ƙarawa. Saboda haka binsa da sannu-sannu shine mafita gare ka. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu. Bayan wannan babin sai ya buɗe wani babi daban. Ya ce babu sitri auratil muslimina wan nahyi an isha'atiha li ghairi darura. Ya ce babi ne wanda yake magana akan sitirce al'aurun musulmai, wan nahyu an isha'atiha li ghairi darura, da kuma hani daga yaɗa ta ba tare da wani larura ba. Wata rana larura za ta sa a faɗi abu, ko ba haka ba? Mutum ne wanda ya kasance mai yi a fili, mai yi a fili, zai yi ɓarna, ya zo ya ƙara yin ta, kuma baya tsoron yin ta cikin jama'a. Kuma ku al'ummu ne wanda an ce ku yi taimakekeniya akan alherai, ko ba haka ba, akan ayyuka na tsoron Allah. Kuna ganin yaranku wanda suke tasowa kuma suna nan suna ganin wannan wanda yake yi ba tsoron Allah, ba kunya, ba kuma ba wa mujtama haƙƙinsu. To kaga idan sun gani, wala Allah wani mai rauni ya ɗeba daga cikin wannan munanan ɗabi'u. To kaga irin wannan ko a masallaci ne za a iya a same shi, a kira shi cikin jama'a, a mishi magana, tun da shi tun asali ma shi yana daga cikin nau'in masu israri akan fasikanci, akan ayyuka da ba na gari ba, akan munanan ayyuka, kuma ma yana shi mai shelan yin haka kamar wani abun aikin alheri. Saboda haka ya ce qala Allahu ta'ala inna, to kun ga wannan babin yana magana ne akan sitirce al'aurun musulmai, wato sirri na musulmai wanda ya faɗa a kunnanka ba na ka yaɗa shi ba ne. Abin da ake nufi kenan. Wato asali ma shi Allah yana isar da wani abu makai dan kai ka wa'azantu, ka gane cewa kai ya karɓe ka, kai ya amshe ka, kai ya aje ka cikin haske, kai ka karɓi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga yadda wani yake, ana buƙatan ka da godiya a nan. Ko kuma asali ma wannan abun ya zo maka ka gani dan ka yi nusra ga ɗan uwanka wanda ya faɗa a ciki. Unsur akhaka zaliman kana aw mazluma. Wato ka taimake shi, ka riƙe hannunsa, ka ce masa ba haka ake yi ba, wannan kuskure ne abun da kake, abu ne wanda Allah ya hana, manzonsa shi ma ya hana. Ga yadda ake yi kuma ga yadda shari'a take so ka kasance. Ko kuma Allah yana maka gargaɗi ne, yana tunatar da kai kada ka yi ɗagun kai, kada ka zata cewa kai ka kai muntaha, kai ka yi tunƙaho da ayyukanka na alheri. Kamar ana tuna ka ne, ka ga wane gashi nan ya faɗa a hali kaza, to kai ma bil'adama ne irinsa, baka fi ƙarfin faɗiwa haka ba, yi da hankali. Wannan duka yana daga cikin abun da zai iso ka na abun da ka sani daga laifuffuka da mutane suka faɗa a kai. Sannan abu na uku ko kuma abu na huɗu shine ka fahimci cewa kabarinka naka kai kaɗai ne. Saboda haka kada ka jawo wa kanka abun da ya fi ƙarfinka, yi ƙoƙari ka gyara naka, ka haskaka wannan kabari. Bihaisu kada ka yi shishshigi a kan lamura na Ubangiji. Allah baya so ka yi shishshigi kan bayinsa, baya so ka taɓa bayinsa. Shi ne mai ƙaddarawa, shi ne mai hukuntawa, shi ne mai yi. Shi ya san wane ne ɗan wuta, shi ya san wane ne ɗan aljanna, shi ya san wane ne mumini, shi ya san wanda an ƙaddara mishi ya kasance mumini ne na shekaru 5 ne, bayansa zai taɓe ya canza ya koma wani abu daban. Shi ya san wanda shi kuma daga farkon rayuwarsa har ƙarshensa cikin imani yake har ya cika da imani. Shi kuma ya san wanda yana nan fajiri ne, fasiki ne, amma kuma a ƙarshe zai juya shi da hikimansa da iradansa da ƙada'insa, ko ba haka ba, ya aje shi cikin hanyar madaidaita, ya mutu cikin daidaituwa, ya riski Ubangijinsa lafiya. Saboda haka bawan Allah, ba ruwanka da sha'aninsa, ba ruwanka da lamarinsa, asali ma kai ka yi muhasaban kanka ne, Allah ne mai muhasaba. Ka binciki kanka, kada ka binciki mutane, kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Ko ba haka ba? Saboda haka a nan yana gaya maka cewa wannan babin na sitirce al'aurun musulmai ne, wato sitirce sirrinsu da ya faɗa cikin kunnenka. Ya ce wan nahyu, da kuma hani daga menene? An isha'atiha li ghairi darura, hani daga yaɗa ta ba tare da wani larura ba. Qala Allahu ta'ala, Allah yana cewa: "Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah." Ya ce hakika waɗanda suka kasance suna yaɗa mummunan ayyuka. Na'am, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Ya ce hakika waɗanda suke yaɗa munanan ayyuka ko kuma munanan ayyuka da ke zamo suna yaɗuwa cikin wanda suke muminai, ya ce lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah, azaba mai raɗaɗi yana jiransu, ba wai a nan duniya kaɗai ba, a duniya da ma lahira gabaki ɗaya. Su waye kenan? Waɗanda suke son su yaɗa munanan ayyuka akan wato muminai. Sai ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. Abi Huraira ya karɓo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yasturu abdun abdan fid dunya, bawa baya yi wa bawa ɗan uwansa sitira ya rufa masa asiri a wannan duniyan, face shi ma Allah ya rufa masa asiri ran gobe kiyama. Rawahu Muslim. Rufin asiri na Allah jiya mun yi magana a kai. Rufin asirinsa kala-kala ne. Yakan iya rufa masa asiri ya gafarta masa zunubansa nan gabaki ɗaya daga farko har ƙarshe, ya tura shi zuwa aljanna.
Yakan kuma wato ya tashi bila hisabin wala iqab, ko ba haka ba? Yakan kuma sitirce sa bihaisu Allah zai keɓance ya masa tambayoyi akan abun da ya aikata. Wannan keɓance shi da za yi, babu wani makhluki da zai ji labarin haka har mala'iku na Allah. Kana a ƙarshe a masa gafara. Akwai kuma sitircewa bihaisu kan ya yi wannan abun nan, shi ma wala Allah ya faɗa akan irin wannan abun nan, sai ya zo ya yi sitira ga ɗan uwansa mumini, ya rufa masa asiri, sai aka goge masa wannan ƙaddaran nan bihaisu aka sitirce shi kar ya auka a irin wannan aikin. Saboda me sa? Saboda ladan abun da ya yi na rufa wa ɗan uwansa mumini asiri. Wa anhu, wane ne kenan? Sayyidina Abi Huraira. Ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirina. Wa inna al-mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqul, ya fulan, amiltu al-barihata kaza wa kaza, wa qad bata yasturuhu rabbuhu, wa yusbihu yakshifu sitra Allahi, muttafaqun alayhi. A nan Abi Huraira ya karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa, na ji manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirina. Duka al'ummata, duk wanda suke al'ummata ababen yafiya ne, illa su waye? Ababen yafewa ne, illa almujahirina, wato masu shela da ayyuka da suka yi na fasikanci. Akwai mutanen da zaka ga ya je ya yi lalaci, sai ya zo yana ce maka, ai jiya wane, ai jiyan nan ga abin da na yi, kaza kaza kaza, kamar abun alfahari ne. Ana haɗuwa da su sosai, za ka haɗu da irin wannan mutanen. Wato an zare kunyan Allah cikin zukatansu, kuma an zare hasken wannan cikin zukatansu. Bihaisu in sun haɗu da mutum ma, su ba sa jin kunyan su gaya kowane makhluki, ai abun nan da Allah ya hana nan, wato ba komai ba ne a gurinsu. Saboda me yasa? Saboda an nesantar da su daga wannan haske. Yau fa abu ne wanda hukuma ta hana, za ka ga mutum yana jin tsoron auka mata, yana jin tsoron, kuma yana jin tsoron ya yi wannan abun saboda kada ya faɗa a kunnuwan me, a kunnuwan jami'an tsaro. Amma yau kai ba tsoro ba kunya, kana magana cikin mutane kan mai rundunan duka, ai ba runduna da ya kai na Allah. Babu kuma abun da ba rundunan Allah ba ne a wannan duniya. In Allah ya so daga cikin rundunoninsa, ai ko jinin da yake gudana cikin jikinka runduna ne na Allah. Abun da take yi na amfani sai a katse, a hana ta, a ce mata ta dakata, kuma za ta dakata ɗin. Numfashinka runduna ne na Allah. Idan an dakatar, za ta dakata. Kallonka kazalika, babu abun da bai zama runduna na Allah. Saboda haka ai mutum ya kamata ya zama shine na farko wajen kunyan Allah. To shine a nan ya ce, wa inna minal mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbiha wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqul. Yace yana daga cikin mujahara mutum yayi aiki cikin dare, wato mummunan aiki, thumma yusbiha wa qad satarahu Allahu alayhi, ya wayi gari alhali Allah ya rufa mishi asiri, sai ka ji yana cewa, ya fulan, amiltul bariha kaza wa kaza. Bayan Allah ya sitirce shi, ba wanda yake da labarin ya aikata hakan, sai ka ji yana cewa, ai ya kai wane, ai jiya baka san me na tafka ba, ai jiya na yi kaza da kaza da kaza da kaza. Yace wa qad bata yasturuhu rabbuhu, ya ce ya kwana yana cikin sitiran ubangijin shi, yana rufin asirin ubangijin shi, ya aikata amma Allah ya rufa masa asiri. Ba wai an rufa masa asiri saboda domin gobe ma ya ƙara aikata ba, a'a, an rufa masa asiri ne domin a nuna masa karamci da irin lutufi da rahama da Allah yake baiwa bayinsa. Saboda ya fahimta ya gane cewa gashi ka yi ma kuma akwai ikon, amma kuma ba a gwada maka ikon ba. Saboda haka ka bi hanya, ka tuba, ka gane tsira yana cikin bin Allah da lamlami ne. Amma za ka ga bai fahimta ba, shi ya je yana yaɗawa. Sai ya ce wa yusbihu, bayan ya kwana cikin rufin asiri da Allah ya masa, zai wayi gari wa yusbihu yakshifu sitrallah, yana yaye sitiran da Allah ya masa. Allah ya samu dace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Wa anhu, wane kenan? Abi Huraira ya ce anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala: idza zanatil amatu fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda ولا يثرب عليها، ثم إن زنت الثانية فليجلدها الحد ولا يثرب عليها، ثم إن زنت الثالثة فليبيعها ولو بحبل من شعر. متفق عليه. التثريب التوبيخ. Abi Huraira ya karbo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa: idza zanatil amatu fatabayyana zinaha falyajlidha al-hadda. Idan baiwar ɗayanku ta yi zina kuma zinantan nan ya bayyana, bi haisu asirinta ya tonu, falyajlidha al-hadda, ya bulale ta bulala haddi na masu zina. Mun sani dai haddin zina 100 jalda ne, amma kuma baiwa rabin abun da ake ma mace hurra ake mata. Saboda aya na Ubangiji wanda yake cewa fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna me nisfu ma alal muhsanati min al'adab. Nisfu ɗin nan kenan za a raba 100n nan a bata 50. To lokacin da baiwarka ta yi zina, za ka mata haddin irin na kuyangu bayi, wato bulala 50. Wala yutharrib alaiha, kuma kada ya zarge ta. Zargin da ake magana a nan shine ka kalle ta kawai ka ce fajira, fasika, mazinaciya. Ai dai haƙƙin da dai ake yi wa mazinaci an riga an mata bulala 50 an mata, to wancan ya gogu. Abun da ya rage tsakaninta da Allah sai kuma wani sabon. Saboda haka faɗin wannan maganan bai dace ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wala yutharrib, kada ana faɗa mata munanan kalamai irin fajira, fasika, mazinaciya, malalaciya, irin wannan maganan. Sai ya ce thumma in zanat thaniya, idan ta ƙara maimaita wannan zinan, falyajlidha al-hadda wala yutharrib alaiha. Kai, rahaman musulunci daban yake. Ta ƙara maimaitawa fa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a mata haddinta irin na bayi ɗin, bulala 50 ɗin, kuma kada a ce mata malalaciya, fasika, fajira, mazinaciya, wannan duka a bari. Abun da yake kanta wanda ya kamata a saukar an saukar, an mata bulala 50 ne, shikenan. Saboda me sa? Saboda ta gane hanyar Allah, ta gane ayoyin Allah, ta gane girman Allah, ta gane cewa ai Allah baya son ta da munanan ayyuka, shi yasa aka mata wannan hukuncin. Saboda haka ta tsaya a haddinta. Ta yi amma ba a kyamace ta ba bayan an mata haddin, an zauna da ita lafiya. Wato wannan kasancewan ba kyamace ta ba bayan hakan ma duka daga cikin rahama ne da addini ta shimfiɗa. Ya ce thumma in zanat thalitha, dama mumini la yuldaghu muminu min menene marratan ko, to ita kuma ta zo ta ƙara na uku. Ya ce thumma in zanat salisa, idan ta ƙara yin wannan zinan na uku, ya ce falyabi'ha walau bi hablin min sha'rin, ya saida ta idan ta ƙara maimaita haka na uku, ko da da igiya na gashi ne. Me ma'anar haka? Wato ko da da kiman da bai wuce igiya na gashi ba. A nan kuma a ƙarshe an nuna cewa Mutumin da ya tsunduma cikin alfahsha'i da fajiranci, misali irin na zina, ƙimarsa ta sauka warwas. A nan fa aka ce fa, da farko aka ce a mata haddinta kuma kada a zarge ta. An mata haddinta, ta ƙara maimaita, aka ƙara ce kada a zarge ta amma a mata haddi. Da ta ƙara yi na uku, abun ya zama ɗabi'a kenan. Saboda haka babu ƙima, babu amfanin zama. Ya ce a sayar da ita ko da da ƙimar wato igiya ne na gashi. Bi ma'ana ƙima da karama ta sauka warwas. Me ake nufi kuma me ake so a yi istifada a nan? Abun da ake so a yi istifada a nan shine ƙima na mutum yana kan bin Ubangijinsa da umarninsa. Idan mutum ya samu ya kasance mai bin umarni, mai aikata abin da Allah ya so, mai bin manzonsa sallallahu alaihi wasallama, to lallai ƙimansa babu wanda ya isa ya saye ta. Ƙima ce wanda sai Allah ne zai biya ta, ko ba haka ba? Saboda haka a nan ya ce a saida ta ko da da ƙimar igiya na gashi, saboda munanan ayyuka da ta kasance tana mai ƙara maimaitawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. At-tathribu at-tawbihu. At-tasrib shine tawbihi, kamar yadda muka faɗa, ana irin gaya mata cewa fasika, fajira da sauransu. Wa anhu, har ila yau Abi Huraira ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa qala: utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi rajulin qad shariba khamran, qala: idribuhu. Qala Abu Huraira: faminna ad-daribu biyadihi, wad-daribu bina'lihi, wad-daribu bithawbihi. Falamma insarafa qala ba'du al-qawmi: akhzaka Allahu. Qala: la taqulu hakadha, la tu'inu alayhi ash-shaytan. Rawahu al-Bukhari. A nan cikin wannan hadisi da Abi Huraira ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani mutum wanda ya sha giya. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ku doke sa haddi, wato a masa haddi na mashayin giya, a yi masa bulala. Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce faminna ad-daribu biyadihi, a cikin mu an samu wanda ya kasance mai buginsa da hannu. Wa minna ad-daribu bi na'lihi, cikin mu kuma an samu wanda ya buge sa da takalmi ko kuma mai bugunsa da takalmi. Wad-daribu bi thawbihi, akwai wanda kuma da kayansa yake buge sa. Falamman sarafa, bayan an gama, qala ba'dul qaumi, sai wasu daga cikin mutane da suke wajen suka ce akhzaka Allah, akhzaka Allah, wato kai dai wannan Allah ya kunyata ka, kamar ka ce wa mutum haka. Ya ce qala la taqulu hakaza, la tu'inu alaihi shaytan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da su kada ku faɗi haka akan wannan mutumin, kada ku taimaki shaiɗan a kansa. Kun ce fa akhzaka Allah, wato Allah ya kunyata ka. To kun ga Allah dai in ya kunyata shi kam, shaiɗan ya samu abin da yake so sai inda ya kai shi. Saboda haka ya ce da su kada ku taimaka shaiɗan akan wannan mutumin. Bayan an masa haddi, ku roƙa masa da alheri. Bi ma'ana mafhum ɗin kenan, ko ba haka ba? Ku roƙa masa da alheri, amma kada ku roƙa masa da sharri. Kaga idan muka zo a nan, musamman a irin mujtama namu a nan, za ka ga mace musamman, ba na so na ce kaza, amma sai ka ji mace wanda tana furtawa ɗanta Allah tsine maka. Ai ana faɗan haka, ko ba haka ba? Allah wadanka. Ko da wasa irin wannan mutum kar ya saba wa kansa, kada ya saba wa bakinsa wannan. Ko kuma ka ji wata ta ce wa ɗanta shege, ko da wasa ba a irin wannan ai misali. Saboda bakin iyaye baki ne mai albarka kan yaransu. Kamar yadda yara an hana su uf ma iyaye, Haka zalika iyaye duk abin da suke furuta yana da tasiri akan 'ya'yansu. Kaga ta ce wa ɗanta shege, ko ba shege ba ne, in ya ɗauki ɗabi'u irin na shegu, ina za ta tsira? Ta ce wa ɗanta Allah wadanka. To kaga idan ya yi muwafaka da sa'a ta ijaba, to kaga ba ita kaɗai ba, ‘yan anguwan gabaki ɗaya sai sun samu rabonsu na abin da zai biyo baya, ko ba haka ba? Saboda haka mutane su iya wa bakinsu, kuma mutum ya saba wa bakinsa magana na alheri, ya saba wa bakinsa faɗin alheri saboda tsira, saboda lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya haskaka mana rayuwa. Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito sa. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا محروما مقترا من الرزق إلا أرزقته، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.